Puissance kenan ƙasashen waɗannan na baƙaƙe za su kasance a wayi gari wataran sun zama vraiment puissance militaire dans la sous-région, surtout en Afrique. Donc les Arabes n'aiment pas ça. Wannan haka ne. Kabilancin nan akwai shi, suna da shi. Wannan gaskiya ce. To, da haka kenan wannan attaque na Tinzawaten take nuna mu cewa mu kama jikinmu. Yaƙi ne ke tunkaro mu. Kun gani? Yanzu attaque gashi nan a kowane lokaci a Nijar ana kai hare-hare. Amma sojojinmu kullum Allah iya ba su nasara da galaba bisa kan abakan adawa. Da makaryata suke zuwa suke ɗauko waɗansu chiffres suna cewa an kashe sojoji kaza don su razana mutane, wannan duka ƙarya ce. Ƙarya ce. Kuma a hadda haɗin kan 'yan ƙasar yanzu a cikin wannan ta'addancin da ake. Ga 'yan ta'adda, ga horon shi, ga waɗanda aka fatattaka daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'adda. Ai wannan shine babban hatsarin. Saboda mugu na waje wanda ka san shi daman, shi bai da hatsari, tuni ka san shi. To mugu na cikin gida ya hatsari. Kuma insha Allahu za su yi kumya. Muga na cikin gida Allah zai tona asirinsu. Allah zai tona asirinsu. Dan duk ɗan ƙasa na gari babu yanda za a yi ka ɗauki makami ka ce za ka je ka yaƙi ƙasarka. Wannan asara ce. To don haka duniya ta shiga cikin wani sabon yanayi. Duniya a rikice take yanzu. A yanzu a bisa kan kawai bomb ne muke. Yaƙi a kowane lokaci ana iya a gwabza shi ya ɓarke na duniya. Saboda ko ina a rikice ne yake. Ko ina ga problème China da Amurka, le contentieux sur Taiwan. Ga yanzu Iran ta ce za ta mai da hari, za ta ɗauki fansa a game da wannan shugaba na Hamas da aka kashe, wannan Haniya da aka kashe kin wannan, sun ce za su ɗauki fansa. Fansar kuma ɗaukan ta za su. Amurka daga nan sun tada bateau, sun ce a je a kai shi can Isra'ila, a kai shi bakin teku, gashi da suna Mer Rouge. Taw, a kai shi can aji. Océan Atlantique, Mer Rouge, duka waɗannan suna nan suna tada bateau. Yaƙi ne ake ta shirye-shirye fa. Yanzu gashi des navires de guerre français, américains, a côte kinmu na Afrique, na Guinée. Kuma yanzu suna neman un deuxième navire de guerre nan ƙasar a ƙara turawa. Me ake shirin yi? Yaƙi ne ake shirin yi. Don haka Afirka mu farka, mu haɗa kanmu. Kuma munafukai su ne waɗanda ƙasashen da su suke yarda waɗannan maƙiya na Afirka su tafi gidansu su zamna bayan 'yan uwansu sun kore su. Shi yasa muke cewa a lokacin nan, ai wannan abin da Talon suke yi da su wannan Alassane Ouattara, waɗannan mutane ne la'anannu ne kawai. To wannan 'yan ƙasar su ne kamata su tashi yanzu. Tunda su ba wata tsiya ba ce in babu 'yan ƙasar, in 'yan ƙasar har da laifin 'yan ƙasar nasu. Saboda in yaƙin ne ɓarkewa tsakanin 'yan AES da waɗannan ƙasashe waɗanda suke allié kin OTAN ne, babu wani zancen sani, ba wani sabo ne, kawai fatka ne ko za a yi ta yi wa. To don haka wannan 'yan ƙasar su ya kamata su tashi a yanzu. Yaƙi ne ake ta shirye-shirye. Kuna gani a ƙasar ku za a zo a yi yaƙi kuma ku za ku ba da mafaka. Makwabcinka ya kori mugu daga gidan shi, ɓarawo, sai koma gidanka ka bashi mafaka. Ha? Shi yasa na ce ai har yanzu ai shine ai da aka tura tawagan mu na Niger sun tafi can Benin kin. Sakamakon saboda waɗannan latija guda biyu sun zo dan ka a baɗa musu ƙasa a ido, kuma abin da wannan gwamnati na CNSP suka yi sun yi, alhamdulillah, sun girmama su, sun yi duk abin da ya dace. Soglo da gashi da suna da Yayi Boni. To saboda wannan kimar su da aka gani, aka ɗan sassauto aka tahi, amma duk da haka akwai matakai waɗanda in ba su bi wannan ka'ida, bodal wannan in katangal ƙarhe za a sa a yanzu sai a iya sa ta ba, mu babu ruwanmu. Tunda akwai Ya'ajuju wa Ma'ajuju a can, ai na gaya muku, ai ba sai na muku fassara su ba, kun san su wane ne. To Allah kare waɗannan ƙasashe namu daga sharri na waɗannan turawa na mulkin mallaka. Amma duniya ta shiga cikin wani yanayi, ana shirye-shirye ne na yaƙin duniya na uku. Wannan yaƙin Ukraine shine aka maido a nan Sahel, saboda Putin shi yake kama ma 'yan Sahel. Putin ya fatattaki Ukraine, to yanzu bari mu zo mu kawo mishi cika a Sahel, tunda akwai 'yan sojoji na Rasha a nan Sahel. Yanzu da suka zo har akwai sojojin Rasha da suka rasa ransu a Tinzawaten. To kenan dan su ƙara, gashi da suna fitina, hura wutar fitina, in ya so OTAN waɗansu abubuwa su faru tsakanin waɗancan, a zo a shigo. In suka shigo, Putin shi ma ba shiru ba zai. To kun gani kenan komai iya faruwa. Allah kawai ya kiyaye. Da ake cewa sojojin Ukraine ne suka zo suka kama ma wai 'yan Azawad, ƙarya ce, sojojin OTAN ne.
Wace ce Ukraine? Ukraine, wace ce Ukraine? Ukraine c'est l'OTAN. Ba su ba suka tura Zelensky kin ya je ya tsokano wannan abin, tunda déjà wannan sun yi signé kin wannan deal kin, ba za su ƙara élargir kin frontière kin su ba ta OTAN a nan Ukraine da sauransu. Yanzu ake nema Ukraine ta je ta shiga wai Union European, daga nan in ya so après, in ya so shikenan ta shiga OTAN da wannan, in ya so daga nan sun samu dama inda za su riƙa samun suna kai ma Putin hare-hare har dai su ga bayan Putin. Neman su ga bayan shi ne, kuma Putin ya yi ƙarfin su wallahi. Même sur le plan armement, Putin fa ba wasa ba ne, sun san wane ne Putin. To Allah kiyaye. Wannan duk abubuwa da muke gani, alamu suna nuna mu duniya tana cikin tashin hankali. Kuma dama wannan haka manzan Allah ce, ƙarshen duniya fitintunu za su yi yawa, halka ban a kai ga lokacin da Dujal zai fito en personne ya bayyana, Ya'ajuju Ma'ajujin na gaske su zo, wa'annan daman kankanan su ne, su ma duka Ya'ajuju Ma'ajujin ne. Kafin sabkal Annabi Isa, in ya so a lokacin nan duniya za ta samu lahiya. A lokacin nan waɗanda suke côté kin Allah, Allah zai ɗaukaka su. Waɗanda suke côté kin shaiɗan da kafarai, su ne wa'ancan waɗanda suke daman auliya shaitan, su ne waɗannan les occidentaux là. Allah zai anéantir su, ƙarshen su ne zo yanzu insha Allah. To don haka mu ci gaba da addu'a. ‘Yan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmaya. Wallahi gwagwarmaya ba a fara ta ba. Don haka kada mu yi rauni. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada mu yi ƙasa a gwiwa. Sojojinmu, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES, Allah ya ba mu galaba, kuma insha Allah wannan yaƙi za mu ci shi. To insha Allah zan dakata a nan. Abin da ya shahi wannan al'amari da yake faruwa na duniya, yanda ko ina fitina ta yi yawa, to kenan mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da taya shugabannin mu addu'a. Munafukai na cikin gida da na waje, Allah ya tarwatsa su, Allah ya dammara su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zan dakata daga nan insha Allahu, sai sati na gaba idan Allah ya so ya yarda, in muna cikin masu rai. Assalamu alaikum. Ina gaida duka jama'a da suke bibiyar mu, kuma Allah saka muku da alkhairi a game da addu'o'i da kuke. Allah muku hiye da haka. Allah kare ƙasashen mu, Allah kare Afirka baki gaba ɗaya, Allah haɗa kanun mu, mu kasance tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. To assalamu alaikum.